Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dattawan da masu garkuwa da mutane suka sace kana suka yi garkuwa da su, ɗaya daga ciki ya rasa ransa, wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Koko Besse Local Government da ke jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. Su dai dattawan guda biyu an yi garkuwa da su ne daga ƙaramar hukumar Koko Besse, yayin da ɗaya daga cikinsu ya kasance shine shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Koko Besse, wanda a halin yanzu yake hannun 'yan ta'addan a raye sannan cikin halin rashin lafiya. Su dai dattawan guda biyun su gaba ɗayansu ba su da lafiya, suna fama da matsakaicin jinya matsananciya a hannun 'yan ta'addan, wanda kwanakin baya aka hango su 'yan ta'addan sun musu bidiyo kana sun wallafa su a kafafen sada zumunta domin 'yan uwansu su gani kana su biya su kuɗin fansa kuma su karɓe su. Idan kuma ba su yi hakan ba, sun yi ikirarin za su hallaka su, wanda wannan al'amari ya tada hankalin al'umma da ke ciki da wajen Najeriya, musamman talakawa wanda abin ya fi shafa, wanda kuma suka fi samun raɗaɗi da takaici na rashin tsaro da ke fama a arewacin Najeriya, wanda kullum ka ji an kama wancan an kashe, an kama wancan an kashe. Sanarwar ta mutuwar ɗaya daga cikin dattawan da ya fito ne daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na reshen ƙaramar hukumar Koko Besse da ke arewacin Najeriya, wanda aka fidda sanarwar yi masa sallah, wato salatul ga'ib, a jihar ta Kebbi, ƙaramar hukumar ta Koko Besse, wato mahaifarsa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da arewacin Najeriya ciki, ya kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki na ko in kula daga ɓangaren gwamnati. Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, ya kawo mana ɗauki, ya mana maganin waɗannan ta'addanci da wannan masifa da ke faruwa wacce ba mu san dalilinta ba. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, ka mana like, sannan ka share wannan domin samun tabbatattun rahoto a wannan tasha mai albarka. Allah ka kawo mana aminci da salama a ƙasar mu Najeriya.